A matsayina na shugaban wannan ƙungiya a Najeriya, ni Bahaushe ne, mutumin Kano a cikin gari, musulmi, ba ta da za a yi ka kawo min wani irin waɗannan ƙauli da ba don in yadda da kai, saboda kawai na san cewa baka ƙaunar rayukan jama'a. A Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Neja da sauran jihohi su Kogi da ake karkashe mutane, ina waɗannan mutanen bai su fito sun ce a kare mutane ba? Kuma sa'an nan a duba ko da waɗanda ma suka fito suke irin wannan babatun, su da kansu da aka taka musu haƙƙi, Amnesty International ta fito ta yi Allah wadai kuma ta nemi a sake su da aka kama su. Shi da akwai mutane da dama waɗanda suka amfana da ƙoƙarin da Amnesty International ta yi don kare haƙƙinsu, don kare rayukansu da sauransu. To idan har yau sun juya baya, an sa su sun zo suna cin mutuncin aikin da Amnesty take yi, su 'yan ƙasa ai suna gani. Kuma abin da nake kira da jama'a su gane cewa yau idan in kana cikin gwamnati ana baka kana cin mutuncin Amnesty International, gobe in ta canja, 'yan siyasan nan ba su da tabbas, za su iya zuwa su take ma kai ma haƙƙinka. A matsalar da muka samu a arewa, yawanci idan an je 'yan ta'adda sun kashe mutane a jihar Zamfara ko kuma Sokoto ko kuma Katsina, wasu shugabannin gwamnati a jihohin nan ba sa bari ma a yi bincike a ga fuskokin ko kuma a gano su waye ma aka kashe, mata ne, maza ne, yara ne, guragu ne, ba sa bari kafin a yi duk an je an binne mutane, abin da ake kira mass burial.
Rafsanjani, kamar abin da su waɗannan mutane suke cewa shine kamar ido ba mudu ba, ya kamata ya san kima. Daga yadda ake ba da labarin kashe-kashen 'yan bindiga, ya kamata ku kanku idan misali ba ku samu wannan bayanan ba, kafin ku fitar da cewa an kashe mutane 6,000 a jihar Benue, rigimar da aka yi ta dawo a cikin 'yan watanni, ya kamata da kun tsefe kun sake nazari misali kafin ku wallafa wannan rahoto, ganin cewa arewacin Najeriya akwai wannan matsala cikin shekaru 2.
To ai mu aikin mu ba aikin siyasa ba ne, kuma ba aiki ne na baranda ba na propaganda. Aiki ne muke na zahiri, wanda idan muka samu labarin cewa an yi wannan kisa, dole ne sai mun je mun gani da idonmu, mun yi verification, mun tabbatar da gaskiyar batun al'amarin nan. Ba zai yiwu kawai mu yi aiki da jita-jita ba.
Alƙaliman da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayar akan mutanen da suka rasa rayukansu a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a Najeriya a cikin shekara 2 na ci gaba da tayar da ƙura, yayin da wasu ɓangarori a arewacin Najeriya suka fito suke zargin ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam da aikata ba daidai ba a wannan rahoto nata. Ita kuma ƙungiyar tana ganin cewa akwai kurakurai da ma rashin fahimta ga masu irin wannan ra'ayi da ma fahimtar tasu da sharhi da suke kan ayyukan nata a arewacin Najeriya. Domin tattauna wannan batu ne muka samu bakuncin Auwal Musa Rafsanjani, shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar Amnesty International ɗin a Najeriya. Malam Auwal Musa Rafsanjani, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum, barka da.
Wa alaikum salam. To kamar ya ku Amnesty kuke kallon wa waɗannan zarge-zarge da ake muku ne a arewacin Najeriya cewa kuna nema ku hasala wani rikici haka na ƙabilanci?
A'a, ba zan ce ana yi mana zargi a arewacin Najeriya ba, illa wasu mutane da wasu marasa tausayi, marasa kishin al'umma da rayukan jama'a da kare haƙƙin bil'adama, da kuma wasu 'yan farautar gwamnati da aka ɗebo su don su ƙaryata irin rahotanni da wannan ƙungiya take fitowa da shi don neman a kare haƙƙin jama'a, a tabbatar da kan cewa kashe-kashe da ake da rasa dukiyoyi da ake yi, an tabbatar gwamnati ta ɗau matakai da za ta kare al'umma, ta kare dukiyoyinsu. Su ne. Amma jama'ar mutanen arewa da 'yan Najeriya gaba ɗaya duk suna murna da irin aikace-aikacen da muke yi, don muna faɗan gaskiya kuma muna binkito irin rahotannin da wasu gwamnoni ko kuma wasu gwamnatoci suke ɓoyewa, ba sa so a faɗi gaskiya don a gyara. Amma ba haka ba, jama'a a Najeriya ai su suna ga irin gudunmawar da wannan ƙungiya ta Amnesty International a Najeriya take yi don kare su da kuma neman cewa lalle lalle a yi abin da yake yayi daidai a ƙasa na bin doka da bin ƙa'ida da kuma tabbatar da mutunci mutane. Saboda haka mutanen arewa suna murna da irin aikace-aikace da ake yi, don sun san cewa wannan ƙungiya tana fitowa ta faɗa wa gwamnati gaskiya, kuma ta faɗa wa duk wanda suke ruwa da tsaki gaskiya akan lalle a ba da himma wajen kare haƙƙin bil'adama, kuma a tabbatar da gaskiya da adalci a ƙasa, a bi doka, a bi tsari da yake zai tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Shine kawai abin da wannan ƙungiya take yi, ba wani abu da take yi ba illa waɗanda su da suke amfana da rashin kwanciyar hankali, su suna ga cewa ya dace su ci gaba da tunzura jama'a don a yi wa wannan ƙungiya bore. To amma al'umma suna bayan wannan ƙungiya, dan in ba gaskiya da take faɗa ba, da tuntuni ma ai da sun yi nasara akan yadda suke yin zarge-zarge na ƙarya da rashin adalci akan wannan ƙungiya.
Matsayin ku na Amnesty, kun zo kun ce jihar Benue da jihar Plateau su ne aka fi, wato suka fi samun matsala, su ne a nan ne aka fi samun mutanen da aka kashe a gwamnatin Tinubu a cikin shekaru 2. Shine waɗannan mutane suke ganin kurakurai, akwai kurakurai ciki, saboda kun manta da Zamfara, kun manta da Katsina, kun manta da Sokoto. Suna ma zargin cewa yunkuri ne kuke yi, kamar kwangila aka baku daga ƙasashen Turai domin ku da husuma haka ta rikicin addini.
To, kafin in tabbatar ma da wannan ansa, ina so in shaidawa mutane da suke sauraron wannan wato interview, babu wata hukuma a ƙasa a duniyan nan da take ba wa Amnesty International kuɗi, ko gwamnatin America, ko gwamnatin Birtaniya, ko gwamnatin Isra'ila, ko gwamnatin Saudiya, ko gwamnatin Dubai. Babu wata gwamnati da take ba wa Amnesty International naira 1 ko dala 1 ko pound 1 ko euro 1. Babu, ba ma karɓar kuɗi wajen gwamnati. A inda Amnesty rashin ta yake, ba ta karɓar kuɗi wajen gwamnati, kuma ba ta karɓar kuɗi wajen marasa gaskiya. Amnesty International tana karɓan taimako ne daga wajen mutane da suke ba da naira 10, naira 5, dala 1, dala 2, dala 3. Duk wanda yake so ya zo ya binkita, za a nuna masa, zai gani. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, Amnesty International a Najeriya ba ta taɓa fitowa ta ce a wannan kashe-kashe da aka yi a Benue ko a jihar Plateau an yi ne don a ƙallama shi ko kuma a haɗa shi akan ƙabilanci ko kuma addini ba ko kuma wani ɓangaranci. A'a, abin da Amnesty International take magana cewa an yi rasa rayuka wanda zai iya yiwuwa a sakamakon rigingimu tsakanin ƙabilu da suke misali cikin Benue, ko kuma rigingimu tsakanin makiyaya da manoma, ko kuma rigingimu tsakanin wasu dai al'ummu da suke cikin wannan, ko kuma 'yan ta'adda da suke zuwa suke kashe mutane, suke rashin adalci ga mutane a kowane jiha suka je a Najeriya. Saboda haka Amnesty International bata ce wannan kashe-kashe ina da alaƙa da addini ko ƙabilanci ba ko kuma siyasa. A'a, illa kawai ta damu daga yadda ake rasa rayukan jama'a a Najeriya, ɗaya kenan. Sannan na biyu, a jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi da Jigawa da Kano da Katsina, duk dai gaba ɗaya jihohin nan na North West da kuma jihohin North Central da jihohin North East, duka a inda muke yin aiki da sauran ɓangare a Najeriya, ana ƙoƙari a samu cikakken sahihan labarai na yadda mutane suka rasa rayukansu. Wasu ana samun wato wasu mutane su tabbatar da kan cewa duk waɗanda suka rasu da sunansu da unguwarsu da shekarunsu ana iya samu. To a matsalar da muka samu a arewa, yawanci idan an je 'yan ta'adda sun kashe mutane a jihar Zamfara ko kuma Sokoto ko kuma Katsina, wasu shugabannin gwamnati a jihohin nan ba sa bari ma a yi bincike a ga fuskokin ko kuma a gano su waye ma aka kashe, mata ne, maza ne, yara ne, guragu ne, ba sa bari kafin a yi duk an je an binne mutane, abin da ake kira mass burial. Saboda haka ita Amnesty International ba za ta yi amfani da jita-jita ba, sai rahoton da ta tabbatar da idanta kan cewa waɗannan ga su sun mutu a sakamakon irin abin da ya faru, ko na ta'addancin ne, ko kuma na rigimar ƙabilu ne aka yi, ko kuma rigimar addini ne, ko kuma kowane irin rigima ne dai da ta kai rasa rayukan jama'a, ko kuma ma
Amma Rafsanjani, kamar abin da su waɗannan mutane suke cewa shine kamar ido ba mudu ba, ya kamata ya san kima. Daga yadda ake ba da labarin kashe-kashen 'yan bindiga. Ya kamata ku kanku idan misali ba ku samu wannan bayanan ba, kafin ku fitar da cewa an kashe mutane 6,000 a jihar Benue, rigimar da aka yi ta dawo a cikin 'yan watanni, ya kamata da kun tsefe kun sake nazari misali kafin ku wallafa wannan rahoto, ganin cewa arewacin Najeriya akwai wannan matsala cikin shekaru 2.
To ai mu aikinmu ba aikin siyasa ba ne, kuma ba aiki ne na baranda ba na propaganda. Aiki ne muke na zahiri, wanda idan muka samu labarin cewa an yi wannan kisa, dole ne sai mun je mun gani da idonmu, mun yi verification, mun tabbatar da gaskiyar batun al'amarin nan. Ba zai yiwu kawai mu yi aiki da jita-jita ba. In muka yi aiki da jita-jita, kaga za a yi amfani da wannan a ce to ai ba mu ma da wato abin da ake kira evidence. To Amnesty International ba ta aiki da jita-jita. Duk wani rahoto da ka gani mun fito da shi, mun je mun tabbatar, mun bi nazari, mun tambayi mutanen da abin ya faru a cikin wannan al'umma, a cikin wannan community, da ƴan uwansu da waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan, muka samu cikakken sahihan bayanai akai kafin mu saki labari. Ba zai yiwu mu yi aiki da jita-jita ba. Sannan na biyu, duk waɗanda suke waɗannan maganganun suna ina? Amnesty International ta fito ta bayyana rahoton kashe-kashe da ake yi a arewa, musamman rigimar da ta Boko Haram da sauransu, da rigingimun ma da ake yi a Zamfara. Duk Amnesty International ta fito ta yi bayani, ta wallafa littattafai akan inda ake kashe-kashe a jihohin arewa. Ko kwanaki can shekarar da ta gabata, yara ƙanana da suka fito zanga-zanga aka kashe su, muka fito muka ba da rahoton da sunayensu da hotunansu da gidajensu da komai da komai har da shekarunsu muka fito. Saboda mu ba ma aiki jita-jita, ba kuma ma aiki da ruɗu, ba kuma ma aiki da abin da jama'a idan sun gani sun san cewa wannan ba daidai ba ne. Saboda haka idan akwai kashe-kashe da aka yi a arewa da ba mu ɗauki wannan bayanai ba, to ba mu da wannan cikakken labaran ne a kai, ba mu da yadda za mu iya tantance su waye suka mutu, ga shekarunsu, ga iya inda suke, ga inda suke. Waɗanda muke da cikakken bayani a kansu su ne za mu iya wallafawa. To idan akwai a Benue ko kuma a Plateau, idan akwai wannan, saboda haka dole ne za mu yi amfani da rahoton da muka samu, muka tabbatar, muka yi verifying a kan shi. Ba zai yiwu mu yi aiki da zancen jita-jita ba. Kuma duk wannan magana da waɗannan waɗanda aka hayo suke waɗannan maganganun, suna ina ake ta wannan kashe-kashen a Katsina, a Zamfara, a Sokoto? Me isa ba su fito sun fito da rahotanni sun nuna cewa duniya ga abin da yake faruwa ba? Sai da Amnesty ta fito take nunawa cewa ana wannan kashe-kashen rashin gaskiya da adalci, ana cin zarafin mutane. Amma kuma yanzu kawai saboda an kawo su don su muzanta ko kuma su haɗa rigima ga aikin da Amnesty International take yi a Najeriya da al'umma, har a nemi a mai da shi ɓangaren addini. To mu ba rigimar mu ba ma.
Rafsanjani, kamar su waɗanda suke zargin naku da cewa kuna nema ku tada husuma ta rikicin addini, sun zarge ku da cewa ƙasashen yammacin duniya ne suke son su yi amfani da ku, tun da dama ƙungiyar ana zargin ta fito ne daga ƙasashen yammacin duniya. Ku ta zo ku hassala rikicin addini yadda za a zo a kwashe albarkacin ƙasa na arewacin Najeriya. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin manyan zarge-zargen da ake muku. Ku kuma yanzu kuna cewa su waɗannan masu wannan magana biyan su aka yi. Wa talaka zai kama kenan misali?
Shi talaka da ake cin zarafinsa kullum yake rasa ganin, yake rasa wanda zai fito ya yi magana a kansa, wanda sai ƙungiyoyi irin na kare haƙƙin bil'adama irin na Amnesty sun fito sun yi magana a kan shi. Ai su ba wawaye ba ne, ba shashashe ba ne, sun san cewa wannan ƙungiyar tana tallafa musu don tabbatar da kan cewa an kare su. Idan gwamnati ta yi sakaci bata kare haƙƙin rayukan jama'a ba da dukiyoyinsu, wannan ƙungiyar za ta fito ta ce gwamnati ta ƙoƙari ta yi wannan, saboda dokar ƙasa ta ba wa gwamnati damar da za ta yi wannan. Saboda haka mu ba wani magana alaƙa mu da alaƙa da wata ƙungiyoyin ƙasashen waje da suke wani abu. Su sun sani in da akwai wannan alaƙar, ai da ba za a yi ba. Kuma sannan na ɗaya, a matsayina na shugaban wannan ƙungiya a Najeriya, ni Bahaushe ne, mutumin Kano a cikin gari, musulmi, ba can da za a yi ka kawo min wani irin waɗannan ƙauli da ba din yadda da kai, saboda kawai na san cewa baka ƙaunar rayukan jama'a. A Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Neja da sauran jihohi su Kogi da ake karkashe mutane, ina waɗannan mutanen bai su fito sun ce a kare mutane ba? Kuma sa'an nan a duba ko da waɗanda ma suka fito suke irin wannan babatun, su da kansu da aka taka musu haƙƙi, Amnesty International ta fito ta yi Allah wadai kuma ta nemi a sake su da aka kama su. Shi da akwai mutane da dama waɗanda suka amfana da ƙoƙarin da Amnesty International ta yi don kare haƙƙinsu, don kare rayukansu.
Da sauransu. To idan har yau sun juya baya, an sa su sun zo suna cin mutuncin aikin da Amnesty take yi, su 'yan ƙasa ai suna gani. Wannan maganar ba za ta tsaya a nan ba. Ko su misali 'yan tada baya, wato 'yan IPOB, kwanaki can da suka kashe mutane daga arewa sama da wajen 30, Amnesty International ta fito ta ce waɗannan mutanen su ne muke zargin cewa sun kashe. Amma Inyamurai suka tashi suka fito suna zazzagin Amnesty International, suna maganar kamar yadda waɗannan 'yan barandan gwamnatin su ma suke magana, suna cewa Amnesty International ba ta ƙaunar su. To mu duk wanda yi ba daidai ba za mu faɗi gaskiya, ba wani bambanci, duk rai rai ne, in jariri ne, in gurgu ne, in makaho ne, in mai lafiya ne, in mace ce, in namiji ne, duk wanda ya salwanta ransa ya salwanta, za mu yi magana cewa ya salwanta, kuma gwamnati ta tashi tsaye ta kare haƙƙin mutane. Saboda haka ba za mu yi shiru ba ana ci gaba da gallazawa mutane a Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya, don an ga mutanen arewacin Najeriya yawanci su ba su da bakin da za su yi maganar kan cewa ana agaza, ana ci musu mutunci, ana zalunci. Yanzu ga lallai abin da ke faruwa da wannan yarinya a Sokoto, shekara 19, ta fito ta faɗa kan cewa yanda 'yan ta'adda suke zuwa suke yin ta'adda a ƙauyensu. Kawai don ta yi wannan maganar, yanzu tana nan a cikin kotu, gwamnatin jihar Sokoto tana nema ta ce sai ta ɗaure ta. Muka fito a matsayinmu na ƙungiya na Amnesty International, muka ce muka Allah wadai da wannan, muka ce dole ne a kare mata hakinta. Saboda haka 'yan Najeriya ba wawaye ba ne, suna ganin su talaka da muke yi dan su, suna ganin ƙoƙarin da ake musu. Kuma abin da nake kira da jama'a su gane cewa yau idan in kana cikin gwamnati ana baka kana cin mutuncin Amnesty International, gobe in ta canja, 'yan siyasan nan ba su da tabbas, za su iya zuwa su take ma kai ma haƙinka. Yau zan gaya ma kan cewa ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da ake ci masa mutunci, ake nema a taka masa hakinsa, a nema a kashe shi ma, Amnesty International ta fito ta yi yaƙi akan wannan. Saboda haka mu ba ma bambanci akan duk wanda aka ci masa mutunci, aka ci masa zarafi, inda har ya keta tsarin bin ka'idar bil'adama ko kuma dokar ƙasa ko kuma dokar ƙasa da ƙasa wanda Najeriya ta rattaba hannu don ta kare haƙƙin bil'adama. Saboda haka duk wanda suke fitowa suke wannan propagandar, har su mutanen gwamnatin wataran in ta juya za su zama abin tausayi.
Malam Musa Rafsanjani, a shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Ma na gode, masha Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.